Wani aboki na yake faɗa mun, yana da kamfani na furnitures. Hankalinsa a tashe wani lokaci, sai daga baya kamar shekara ɗaya sai ke cewa, wato Allah da Allah babu kamansa. Na ce gaskiya ne. Ya ce Allah ba kaman shi. Na ce ba ni labari kawai, na san da dalili. Sai ce wallahi kaga kamfanin nan haya nake yi a farko, mai wurin ga makwabcin kamfanin, babban gida ne, ka gan shi gida ne babba sosai, gida da ya amsa sunan gida, shi ke kula da wannan gurin da shi yake haya. Sai ce da shi, suna zuwa mai sallama wata rana har ofis, ya ce yana so ka sani daga next year ba za ka ƙara yin hayan wurin nan ba, ka nemi wani wuri za ka tashi. Shi kamar agent ne shi aka ba. Ya ce ka nemi wani wuri za ka tashi. Sai ce da Allah yana so in laifi ya yi, menene laifin? In na gyarawa ne sai ya gyara, in kuɗi ne kila za a ƙara, to a faɗa mai su yarjejeniya, sai yanayin rayuwa sai ya ƙara wani abu. Kaga ƙarshe abin da za ka iya kenan a fahimce ka. Ya ce a'a, irin kuɗin ne dai ba na so. Ustazu ne sosai kuma ɗan boko na ƙarshe. Ka san an nemi duk ta inda za a kama ka, aka ga ba za ka kamu ba, to sai dai kuma a yi saranda. Kila an so ka zama yaron gida ne, aka gane kai ma kana tafiya ne with full authority, ka riga kana ka ga gabanka, to kaga dole sai dai ko a yi da kai ko a ƙyale ka, shi ne iyakanta. To ya za a yi? Ya ce kawai za ka tashi. Ya ce ka yi haƙuri. Ya ce wallahi ba zai haƙura ba. Kun san muna magana kan taimakon Allah ne. To wallahi malam, wallahi wallahi ba a yi shekara ba sai gashi mutumin ya rasu, ya mallaki inda yake hayan shi abokin namu, an kawo mishi tallan gidan mutumin da zai tashe shi, kuma matarsa wallahi tana roƙon ya aure ta. Akwai wanda ya sai wannan ba Allah ba? Babu shi, babu shi, babu shi. To shi ya sa duk abin da za ka yi ka zama bawan Allah kawai. Duk ni'imar da za ka samu a bayan biyayya ga Allah ne. Duk abin da za ka samu na ni'ima wallahi yana cikin biyayya ga Allah ne.